Sannu. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Oh, Allah sarki! Irin abin da masu cutar kansa ke fama da shi kenan fa. Watan Oktoban kowace shekara ne aka ware domin wayar da kai kan cutar kansa. Albarkacin wannan watan, a yau za mu ji daga bakin wata wadda ta taɓa fama da cutar kansa har aka yanke mata nono ɗaya, amma a yanzu ba ta ɗauke da cutar. Ko waɗanne abubuwa ta yi da har ta samu nasara kan cutar? Za kuma mu ji daga bakin wata ƙwararriya da ke fafutuka a Najeriya wajen yaƙi da cutar kansa, wato Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, kan muhimman matakan da mutane za su iya bi don kare kansu daga kansa. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. To masu kallon mu, barkanku da zuwa. Barkanku da sake kasancewa da ni a cikin shirin Mahangar Zamani. Shirin da ke taɓo duk batutuwan da suka shafi rayuwar matasa a wannan zamanin. A yau Mahangar Zamani zai mayar da hankali ne kan wani batu mai matuƙar muhimmanci wanda ke kashe dubban mutane a duk faɗin duniya. Kansa, wanda Hausawa ke kira cutar sankara. To kansa dai cuta ce wacce ke kama mutane akalla 150,000 a kowace shekara a Najeriya. Tana kuma kashe mutane akalla 70,000 a kowace shekara. To daga hannun dama na dai kan wannan batu ina tare da Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, wacce likita ce kuma mai fafutukar wayar da kan jama'a kan cututtukan da suka shafi mata, musamman cutar kansa. Na san kin fi mayar da hankali akan ta ko? Kuma kina yin haka ne ta hanyar wato wayar da kan jama'a daga da amfanin gidauniyarki ta Medicaid Foundation. To sannu da zuwa, Hajiya. Sai kuma muna tare da Malama Zainab Yakasai, wacce wata ce wadda ta taɓa kamuwa da cutar kansa, amma dai da ikon Allah yanzu ba ta tare, ba ta ɗauke da cutar. Sannu da zuwa, malama. To Hajiya, tun da kina daga gefe na, bari in fara da ke. A taƙaice dai ga masu kallon mu waɗanda ba su ma fahimci me ake cewa kansa ba, mecece kansa?
To in muka kalli jikin ɗan adam, akwai abubuwan da ke tafiya da ke sawa jiki kaman a yi bacci a tashi, yadda dai yake aiki. A kowane ɓangare, kaman in ka ɗauke shi kaman gida, akwai kai gidan nan da block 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 ake yin shi. To cikinmu akwai ƙoda, akwai zuciya, akwai ƙasusuwa, akwai haƙora. To duk inda jini ke bi yana iya kamuwa da kansa. To kansa yakan faru ne in yadda ya kamata jiki ya tafiyar da zaman daidai yadda Allah ya halicce shi, komai ya tafi daidai, a girma, ya rage, ya mutu a cikin jikinmu ana samun haka. So idan wani abu ya zo ya ɓata wannan tafiyan, sai ki ga yana tafiya sama ƙasa da sauri, kuma ya zama ya rikice kenan. To shi ne ake ce ma kansa. Duk inda jini ke bi a cikin jikin ɗan adam zai iya samun kansa. Watan za a iya samun kansa na nono, kansa na leɓe, kansa na mahaifa, kansa na mafitsara na maza kenan, kansa na fata. Wurare kamar guda uku ne, ko na ƙashi ma ana samu tunda akwai jini a ƙashi. Kamar wuri uku ne ba a samun kansa, kuma nan ne jini baya bi: da gashi, da kumba, da haƙori. Wayannan wuraren babu, amma ana samu na gums, na dasashi, yauwa, shi ana samu, amma na haƙori babu. To a taƙaice wannan shine kansa.
To Malama Zainab, bari in dawo wurinki. Tunda kin kasance ɗaya daga cikin mutanen da suka taɓa kamuwa da wannan cutar, ki gaya min Yaya kika ji a lokacin da aka fara gaya miki cewa kina ɗauke da kansa?
Lokacin da na je aka yi min biopsy, aka duba, aka ce min eh, aka yi confirming ina da kansa. A gaskiya hankali na ya tashi, ba ƙaramin tashi ya yi ba. Saboda me? Saboda a kullum ana gaya, ana faɗa kansa kamar sentence ne na mutuwa.
Kamar an yanke maka hukunci kawai zaka mutu kawai.
Kawai jiran lokaci kake. A gaskiya lokacin hankali na ba ƙaramin tashi ya yi. Tunanin ina zan fara, ya zan yi, like shi kenan. Da abin da ya fara zuwa raina kenan.
To Malama Zainab, a taƙaice ki ba mu labarin journey ɗinki ta yadda ma kika gano cewa kina da cutar, da yawon asibitin da kika yi, da har lokacin da kika samu sauƙi.
Tun farko ni dai dama ina da yawan duddubawa, saboda ina following a Instagram, ina following Medic Aid. So
Gidauniyar Hajiya Zainab kenan.
Kuma ina ganin yadda suke nuna yadda ake dubawa, har CD.
Yadda zaka duba ko akwai lump a nononka.
ko kana jin wani Bambanci a nononka. Wata rana kawai ina duba sai na ji ɗan ƙullutu. Da farko ban ɗauke shi wani abu, sai na ce kai, an ce fa yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna kana da sankaran mama. Na je wani asibiti a Kano, aka yi min sau biyu ana yi, aka ce ba komai.
Me aka yi miki?
Biopsy, wato dubawa. Akwai allura ce tana da tsawo, za a saka a gurin a yanko ɗan
Sai a ɗiba.
Fatar
part ɗin ƙullutun, A je a duba a histology lab, a duba.
Lulun.
A yi bincike.
A bincike shine zai nuna idan kansa ce ko kuma ba kansa ba, wato benign ne ko malignant. Aka je aka duba, sai aka ce ba komai. Sai na ce to a cire mun kullutun. Wani likita ne ma ce to a cire miki mana, sai na ce a cire. Aka sa mun date March 2018, sai na je za a cire, sai likitan da zai mu sai ce bari a daɗa dubawa. To lokacin da aka duba ne sai ce gaskiya he is not comfortable, ya yi kamar ya ga akwai.
Kamar me? Tabbatar
Kama bai ce min shi ba.
Kawai dai ya ga kamar akwai matsala.
Sai na daɗa gaya ƙanina, na ce ga abin da aka ce. Sai ya ce min ya Zainab, mahaifiyarmu ta samu partial stroke, tana zuwa tana zuwa asibiti a India.
Ɓarin
Sai ya ce Hajiya za ta tafi, ku tafi tare a duba ki a can. Me muka tafi da azumi. Da muka je na mun isa Lahadi, Litinin na je asibiti. Suka yi sake yin wannan biopsy da wasu su mammogram da dai sauransu. By Laraba suka ce confirm cancer ne. What is the way forward? Na ce wa doctor to me za a sai ce mu fara chemo. Sai na ce okay.
Fara shan magani.
In share magani. Na ce okay. 28 ga watan Mai na fara. Na yi chemo guda shida bayan duk sati uku uku. Na yi na farko a Indiya, na siyo magungunan na dawo. Sai da na gama sai na koma Indiya. Da na koma sai a lokacin ne aka yi min radical mastectomy, aka cire min.
Wato an cire miki ma
Ma eh, nono na hagu ne. Amma sun tambaye ni a cire rabi ko a cire duka, na ce a cire duka. Sai ya ce ai in an yi rabin ma ba komai. Na ce likita ya ce a cire, in ma an ce ɗayan ma da akwai possibility, ku cire duka. Suka yi min dariya kamar yadda Hajiya, kamar yadda kuka yi dariya. Bayan na yi kamar sati 4 ya ciwon ya warke, sai na yi, ina India still lokaci, sai na yi radiation therapy, wato ƙona gurin. Sai da na yi season guda 16. Kullum nake zuwa da safe banda Lahadi. Bayan na gama aka yi min PET scan. A lokacin aka ce babu.
Babu.
Amma na ci gaba da yin wata kaman chemon ce ta Herceptin guda 11.
Hajiya Zainab, bari in dawo wurinki. Kin ji bayanin da ta yi.
Shin hakan na nufin cewa a Najeriya ba mu da ƙwararrun likitocin da za su gane cewa mutum na ɗauke da kansa? Saboda sau da yawa nakan ji mutum ya yi ta yawon asibiti a Najeriya, ba za a gaya masa cewa kansa ba ne, amma yana zuwa wata ƙasa kwatsam kwana ɗaya ma ya yi yawa sai a ce mutum yana da kansa. Me hakan ke nufi kenan?
To, na ɗaya akwai gaskiya a magananki. Saboda kansa ba cuta ne wanda mutane da yawa suka saba da shi ba, likitoci da yawa suka saba da shi ba. Watan akwai masu kula da kansa ɗin wanda ake ce ma oncologist, akwai waɗanda ke binciken, pathologist kenan, waɗanda za su duba a ƙarƙashin wuta haka su gani menene wannan, kamar kamera ne, za su duba su ga haka ne ba haka ba. To babu isasshe, ya kamata a ce muna da kaman 3,000 a yawan girman mutanen da ke Najeriya. Lokacin shekaran da ya wuce ba su kai 100 ba. Bayan haka ni na san at least cikin 100n nan wajen mutum 10 sun bar ƙasa sun koma waje. So na ɗaya kenan. Na biyu, babu kayan aiki. Sai ki je ki iske wataƙilan wanda suke amfani da shi asibitin da ta je wani tsoho ne, ba a gani sosai. Kamar yadda na ce, kamera ce. Idan ka duba akwai ko ga waya ma, in foto mutum zai yi, yadda yake fitowa a wani waya daban ne da yake fitowa a wannan. In kana da babban waya sai ki ga foton ya fito fes, an fi ganewa.
Ƙaramar waya kuma dishi-dishi.
Yawwa, to abin kenan, sai ya fito haka ba daidai ba. Amma su can ƙasashen waje in aka je duk wani na'urorin aiki wanda ya wuce shekara 2, 3, 4 an yi gaba da shi.
Hajiya, zan so in ji abubuwan da kike ganin ya kamata a yi don magance waɗannan matsalolin, amma sai mun zo kusan ƙarshen shirin. Yanzu dai ga waɗanda ke kallon mu daga gida, ki gaya mana waɗanne manyan alamomi ne mutum zai gane cewa watakila yana ɗauke da kansa.
To, na ɗaya muna son in muka tsaya akan wayanda suka shafi mata, ana son mace a ko da yaushe ta san kowane ɓangaren jikinta, ba wai nono ko mahaifa ko kuma yadda take fitsari kawai ba, kowane gefe. Maza ma haka. So amma na nono wannan musamman ana so kowane wata idan mace ta gama al'ada ta duba nonuwanta, ta kasa shi gefe huɗu ciki a gaban madibi, tana ɗan danna shi, ta danna nan, ta danna nan, ta danna gefe. Ba wani abu ne ba, kawai zaki tsaya ne ki duba shin ya tsaya kowane gefe daidai yake, ki matsa akwai ruwa, sannan hamata ma ko da akwai kaluluwa a duba kowane hamata. Duk ran da wani abu kamar yadda ta ji, kamar yadda ta yi bayani tana yi, in aka hau su YouTube ana samun yadda ake yi, duk suna nan a kai. Idan ka ga ƙololo haka da baki saba gani ba, sai a yi hanzari a tafi asibiti. Mafi yawa likitoci za su fara duba su ce eh, gaskiya akwai shi ko kuma babu shi, sannan a fara bincike a kai. 'Yan mata suna yawan samun wannan ƙololon. Yau in an duba yana nan, gobe ya koma can, ana ce mashi mouse, watan ɓera. Yau kamar yana gudu kamar ɓera, wannan babu damuwa. Ko shi ana iya a bincika shi, in an bincike shi a ga ba wani abu ba.
To ga maza fa, saboda mutane da dama suna ganin kaman mata ne kawai suke iya kamuwa da kansa saboda yadda wato breast cancer ya yi yawa a Najeriya. To maza su waɗanne alamomi ne za su iya ganewa cewa suna ɗauke da kansa?
Wato ita breast cancer ita ce kansan da ya fi kowane kansa a duniya. Mata sun fi samun shi. Akwai na mahaifa kuma na kan mahaifa wanda za ka yi ta ganin jini, ko kuma in mace ta yi jima'i ko al'ada ko ba lokacin al'ada ba sai jini ya yi ta zuba. Su kuma maza wanda ya fi aka fi samun yawan a cikinsu shine na wajen fitsari wanda ake ce ma prostate. Ba ainihi wajen fitsari ba, wani abu ne mai riƙe da wajen fitsarin inda mafitsarin ke bi ta ciki. Ana ce mashi prostate cancer. To abin da zai faru sai su fara samun alamomi daban-daban na fitsari. In namiji na girma, in shekaru na tafiya, ana samun irin wayannan symptoms ɗin. Amma wannan wani lokaci fitsari ko an je fitsari ba zai fito a kai ba, ko kuma kawai su ta abin da ake ce ma dribbling, bayan an yi fitsari sai ta tafiya ta gefen ƙafa. Maza fa sun fi ganin Cewa mata sun fi samun cutan kansa, amma bincike ya nuna cewa kuma in suka same shi sun fi ɗaukan mataki a kai, kuma sun fi warkewa a kan mata. Har dai a nan wajajenmu, ɓangarenmu, da yake maza suke da ikon cewa a je asibiti ko kar a je asibiti, sannan kuma suke da ikon kuɗin da za a je asibitin nan da shi. In abu ne wanda ya shafe su, nan take sai a ɗauki mataki.
To bari mu dawo wurinki, Malama Zainab. Ɗazu kin yi magana akan chemo guda 17 da kika yi. Na san mutane da dama sukan yawan ce wai chemo yana da matuƙar zafi a jiki. Yaya kika ji a lokacin da ake miki chemo? Ya miki zafi?
Mutane da yawa ba su san meye chemo ba. Mutane sai suna tambaya ta, ya kika ji me? Wata take ganin ta zaci wai chemo wani mashin ake shiga. A'a. Allurai ne za a saka a ruwa, drip a saka miki, ga vein inda aka samu da aka samu ba a cire ba har sai da na gama chemo. A nan za a saka miki, amma akwai yadda zai tafi. Yawanci na fara tun safe sai dare, saboda akwai yadda ake son ruwan yana zuba a jikinka. Shine chemo. Ban ji wani zafi ba, amma bayan chemo kaman washe gari sai na fara tashin zuciya, but sai amai. Na ringa purging, ina zuwa gudawa, amai, ko ruwa na sa a bakina sai na fito, sai in yi sati na wannan abun.
Gudawa. Amai.
After wannan satin, sati 2 normal. Sai kuma na kuma yi, don duk bayan sati uku uku ake yi.
Wato duk chemon da aka yi miki sai kin yi wannan rashin lafiya.
Chemon da aka yi mun. Kuma kafin ka ce mai wannan gashi na gaba ɗaya na kaina ya fara, ina kwanci dama kullum na tashi zan ga gashi. Amma ina gama wannan guda shidan, sati 2 sai gashi na yi lub lub ya fara fitowa. Yanzu gashin kaina ma ya fi yadda yake da kafin chemo tsaho.
To Hajiya, ga wasu mutanen yaya abin yake? Wasu sukan ji ciwo ne ko yaya ne?
Ya danganta da yanayin jikin, ko kuma kamar zazzaɓi ne na cizon sauro. Wasu yakan kwantar da su da zafin jiki, wasu kuma kawai ciwon kai ne za su fara da. Haka chemo shi ma magani ne wanda ke da tsanani zafi sosai. Zai kashe cells ɗin na kansa, zai kashe wanda bai da kansa. Saboda haka wasu abubuwa da bai kamata ya zo ba, wanda ake ce ma side effect na magani, su ake samu. Wannan aman dai gaskiya mafi yawan masu sha suna samun shi, da gudawa, sannan kuma da rasa gashi ɗin. Amma kamar yadda Hajiya ta yi bayani, in an gama komai sai ya dawo daidai.
To Malama Zainab, na san cewa a lokacin da kike da wannan cutar ta kansa watakila kin shiga damuwa sosai, har wasu sukan ma samu depression. Ke kin fuskanci hakan?
Da farko na fara, but alhamdulillah ‘yan uwana da iyayena were there for me. Koyaushe na ke chemo, duk ‘yan uwana, especially matan sisters ina, they were there. Mahaifina lokacin yana da rai.
Sannu. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Alhamdulillah. They were all there. Kullum da yara, they are always there giving me support. Alhamdulillah.
Sannu.
To ina ji lokaci yayi da ya kamata mu je mu ɗan sha ruwa, Hajiya Zainab. To masu kallon mu, ku dakace mu, za mu dawo yanzun nan. To masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da ni a cikin shirin Mahangar Zamani. Kamar yadda na faɗi a farkon shirin, a yau ne muna tattaunawa ne akan cutar kansa wacce ke kashe dubban mutane a Najeriya a kowace shekara. Kafin lokacin da muka je mu ɗan sha ruwa, mun shiga wani babi mai sosa zuciya. To.
To bari in dawo wurinki, Malama Zainab. A lokacin da kike cikin wannan yanayin na damuwa sakamakon wannan cutar da kika samu, me kika dinga yi domin yaye wa kanki damuwa?
Ni dai dama ma'abociyar karatun littattafai ce. So sai na ringa karanta novels na Turanci da na Hausa. Lokacin na fara karanta littattafan Hausa, and a koyaushe a lokacin I made sure I'm happy. Ban na taɓa barin tunanin ciwon nan ya dame ni ba, kuma na yadda in zauna guri ni kaɗai. Zan tabbatar ina tare da mutane, duk wani abu da zai sa ni murna, farin ciki, ina yin sa. Alhamdulillah, alhamdulillah, abin da ya sa na going through that ba tare da wani wannan matsala.
To alhamdulillahi. To Hajiya Zainab, bari mu dawo wurinki. Waɗannan abubuwa, ko kuma in ce akwai abubuwan da mutum zai iya yi domin kare kanshi daga kamuwa da cutar kansa?
Na ɗaya dai ya kamata mu wayar da kan al'ummarmu. Kowa ya kamata yana da wayayye da yana da ilimi, kuma ya kamata mu san na ɗaya irin abincin da muke ci, a riƙa motsa jiki, zancen giya da taba a aje shi, da kuma akwai wasu kansa wanda ake rigakafi kamar na hanta da wannan da muke magana, cervical cancer na kan mahaifa. A wannan satin alhamdulillahi gwamnatin Najeriya ta kawo shi, za a yi ma 'yan mata kyauta daga shekara 9 zuwa 11, har maza ma za a zo kansu, maza da mata ake ma alluran nan. Bata da wata illa, yana da kyau kuma yana gaba ɗaya wasu ƙasashe ma suna yin shi, kuma an kau da wannan cutan daga ƙasashen ƙasar Australia, nan cikin Afirka ma Rwanda sun kau da cervical cancer. To in aka haɗa aka ci gaba ana yi, mu ma in Allah ya yarda za mu kai wannan lokacin. Da kuma sanin ana duddubawa irin wannan check ɗin da ake yi a kowane wata, mata su kiyaye su riƙa yi. In an ga wani abin da bai dace ba, a je a yi tambaya. Akwai wasu masu ilimi kusa da ke, ki yi tambaya.
Akwai wasu irin nau'ukan abincin da za su iya kawo ma mutum cutar kansa ne da ya kamata a kiyaye? Watakila masu kallon mu za su so su ji wannan.
Eh, ba za a ce zai kawo kansa ba haka, amma cin su da yawa yana sa kansan ya fito da wuri.
Kamar me?
Kamar suga. Shuga, duk wani abin da ke da shuga da yawa yana cikin abubuwan da ke sa risk factors ake ce masu na kansa. Kamar mai da yawa, an fi son kamar nama, jan nama, naman sa, an fi son a ci kifi. Ba wai an ce ka a ci ba, amma idan mutum ya maida shi kullum kullum, bincike ya nuna, an yi test, an yi research da yawa, bincike ya nuna cewa masu ci kullum ɗin nan sun fi kamuwa da kansa. In kana cin ganye da su abinci su alayyaho, kamar wayanda ba su da carbohydrates masu nauyi kenan, in aka rage cin wayannan an fi samun lafiya.
To Malama Zainab, zan so in ji wani babban abu ne da ba za ki manta da shi ba a lokacin da kike jinya.
Babban abin da ya dame ni lokacin, zancen gaskiya, treatment ɗin kansa da tsada. Kuɗi, samun taimako, because zaki kamar a nan in kika duba sun ko test ɗin ma, abin da za ka kashe, yadda za ka samu kuɗin da za ka yi. In kika duba yawancin masu cutar kansa, kamar mutanen na gida, ba wai cutar ce ta kai, rashin kuɗin da za su yi treatment. Saboda haka at the end of the day sun gwammace su je su yi na gargajiya wanda ba zai musu komai ba. Saboda in kika duba a gida, za ma a ce miki ai cutar sankara ko daji da ake kiranta ba ta son asibiti. Abinda myth ɗin da mutane ke faɗa, sai a ce da an miki allura za ta fito gaba ɗaya. Ba kuɗin treatment kuma babu taimako daga gwamnati. In kika je Kano yanzu, there are so many people da suke da cancer, amma ba yadda za su yi treatment. To a lokacin ina aiki, Mahaifina ya yi ritaya lokacin. Ɗan uwana su suka ringa taimako na. Kamar lokacin da na je aka yi min mastectomy, kafin in je asibiti sun aiko min breakdown na kuɗi wajen dala 10,000.
A lokacin.
A lokacin, I'm talking about 2018, November 2018. Ko a lokacin samun dala 10,000 ga ma'aikacin gwamnati ya take? Jan aiki ne. So babban damuwa ta a lokacin kuɗin da zan yi treatment. A ƙarshen magana sai da na sai da wani gida da nake da shi. Na samu na haɗa kuɗi na je na wannan. Kuma a kullum tunanina kar ta dawo. Dawowarta, saboda ba dole ta tafi kenan ba, za ta iya dawowa. Babban ƙalubalen abin da ya fi damuna kenan.
A yanzu.
Har yanzu ina da wannan tunani.
To kina zuwa kamar asibiti akai-akai ne?
Ina zuwa asibiti a duk wata, da farkon dawata duk wata 3 ina zuwa asibiti ana yi min check test. Sai ya koma su wata 6. Kuma duk shekara nakan je in yi PET scan, saboda a Najeriya, Hajiya mun sha maganan nan da ita, babu PET scan. An ce an samu a Lagos, amma yanzu baya aiki.
A Lagos. Subhana.
An ce ya yi breaking down.
Scan ɗin?
Wani mashin ne da za a sa ka kamar CT scan, amma shi an ce no matter how kankantar cell ɗin kansa yana detecting.
Yanzu a Najeriya gaba ɗaya babu ko ɗaya?
Babu.
Babu. Babu.
Kuma you be surprised, a India lab kamar irin yadda Medicaid duk suna da su, dala 240 nake yin test.
To Hajiya, da yake ta fara taɓo matsalolin da ake fuskanta, to me kike ganin ake buƙata ne a Najeriya don yaƙar wannan cutar da ta addabi al'ummarmu?
To gaskiya wannan aikin kansa, kamar yadda ta faɗa, ciwo ne wanda ke da tsadan warkar da shi. Kuma in ba a samu haɗin kai na gwamnati gaba ɗaya ba zai wuya. In gwamnati ta haɗa kai da masu zaman kansu ana iya a samu maganin shi. Ana buƙatan ƙarin asibitoci, ana buƙatan na'urorin aiki. Na'urorin gashin nan yanzu ina jin muna da kaman kila 13 zuwa 17. A wani lokaci wannan ya tsaya, wancan yana aiki. Ana buƙatan a ƙara. Akwai yadda WHO, watan hukumar kula da lafiya gaba ɗaya, suka ba da yadda ya kamata kowane ƙasa, a ƙasa dai aƙalla kamar Najeriya, kamata ya a ce muna da 300 na'urorin gashin nan. Ana buƙatan insurance wanda zai kula lafiyar mutane gaba ɗaya. Duk wanda ke aiki ana ɗan ɗaukan kuɗin shi ana sa a ciki. Ƙasashen waje da suke da arziki a haka suka fara. Sannan asibitocinmu su ma a gyara su, likitocinmu a ƙara musu albashi, nurses ɗin a yi training ɗinsu su ƙaru inda za mu iya fuskantar wannan ciwon yadda ya kamata. Ana gani kamar an yi ƙoƙari, amma saboda yadda kansa ke da tsanani akwai aiki sosai, akwai aiki.
Allah ya ba mu ikon yaƙar wannan cutar a Najeriya. To yanzu lokaci ne da muka zo ƙarshen shirin, amma kafin mu tafi zan so ku ɗan ba wa masu kallon mu shawarwari. Bari in fara da ke Malama Zainab Yakasai. Ga mai kallo wanda a yau ya je asibiti ya gano cewa yana ɗauke da cutar kansa, wace shawara za ki ba shi ko bata?
Babbar shawarar da zan ba ma mutane, duk abin da cutar da Allah ya ɗoro maka akwai maganinta. Kuma mu yadda cewa za ka warke. Yawanci akwai wata da na gamu da ita, nononta har ta ya yi ciwo, ya fashe. Wai an ce mata gashinta zai zube, kuma tana tsoron kar ta kasa haihuwa. Na ce kina da 'ya'ya? Ta ce 'ya'yanta uku. Na ce to menene Allah ya rawa sa 'yata ɗaya a duniya. So faɗakarwa is very important. Sannan mutane su ringa zuwa dubawa kansu a koyaushe is very important.
To Hajiya, zan rufe shirin da ke. A likitance waɗanne shawarwari za ki bayar?
Ta nawa gefen muna buƙatan ƙarin haɗin kai da masu arziki da ƙungiyoyi a ƙasashe nan cikin ƙasarmu ma da na waje. Na'urorin nan Tsada ne da su sosai. Sayan mashin ɗin aikin, sayan na'urar gashin abu guda ne, amma su waye za a sa su kula da shi? Gashi nan an ce an yi wani a Kano, asibiti mai kyau, an sa mashin duka gaba ɗaya, amma babu komai ciki, ba aiki. Saboda me? Babu ma'aikata. To daga nan ne aikin gwamnati, daga nan ne dole gwamnati ta ba da haɗin kai a zauna a gane. Amma insha Allahu ana samun ci gaba. Inda ake yau ba inda ake jiya ba, ko wayar da kan al'umma ko kuma taimakon da ma gwamnatin ke badawa da magungunan da ake badawa, ba irin yadda aka fara ba. An samu ci gaba kuma muna fatan za a ƙara samu fiye da haka.
Insha Allah, Hajiya. To sannun ku fa, sannu sannun ku da ƙoƙari. Allah ya ƙara ba da sa'a kuma Allah ya sa mu iya eradicating wannan cutar gaba ɗaya daga Najeriya. To da haka haka dai muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Ina so in miƙa godiya ga manyan baƙinmu da suka ba mu lokacinsu suka zo suka wayar mana da kai kan wannan wato topic ɗin mai muhimmanci. Allah ya saka da alheri, mun gode su.
Kira Allah ya saka miki da alheri da kika ɗauko topic ɗin da muke da passion a kai, kuma ki zo ki gaya ma mutane duk ko ina su gani su ji.
To amin Hajiya, na gode. To masu kallon mu, da haka haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.